Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 29. Stepping down for her and allowing her to have her moment ta expressing anger ɗinta doesn't mean you are not a man. Most abin da maza ke idan matanmu na throwing tantrums shine tashi ka bar mata gidan ta gama bala'in. Idan har ka san you are not the type da ke iya haɗiye bakar magana or listen to her nonsense, come back later, apologize, a wuce wajen, ko excuse her idan ta fara. Then lastly, correction da zan maka, even though I know Asmi started it, is you can't disregard her mother, Hamad. Idan ni da su Hamid muna kushe matan, muna cewa this and that, kai bai dace ka yi ba, no matter yanda matan take ta ci darajar kana auren abin da ta haifa a duniya. Calling sunan Asmi's mom name Salima da ce mata "Go and marry your mom" was hella rude and immature, Hamad. Sannan a gaban idanunta why kai kana faɗa da ita akan she spoke ill of mommy was a bit selfish, don't you think? Kan Hamad na ƙasa, hankali ya Mustapha ya ce, "This is marriage for you. Aure unionship ne. Ba kullum ne ake tara mata a yi ta musu wa'azi a ce ki ma miji kaza kaza ba. Yi na yi bari na bari ba. Men too need that kind of lesson. You need to work on your anger, Hamad. Learn yadda ake zama da mace, da yadda ake handling tantrums da fitinan mata. You need to learn haƙuri, forgiveness and love, okay?" Yana mai kai Hamad ya yi gently, kansa na ƙasa. Ya Mustapha ya yi shiru, sai kuma ya gangara ya yi parking a cikin asibitinsu. Ya kashe motar, ya juyo da kyau ya kalli Hamad a nutse ya ce, "Hussein." Da sauri Hamad ya ɗago kanshi don hardly ya Mustapha ke kiransu da asalin sunansu. Kuma me zai gaya mai yanzu must be very serious. A natse ya Mustapha ya ce, "Me yasa har yanzu baka sadu da iyalinka ba?" Ya Allahu, Hamad jiya kamar ƙasa za ta tsage ya shige ciki. Bai taɓa sanin tambayan da ya Mustapha zai mai ba kenan. Tambayan da bala'in kunya. Ya sauke kansa ƙasa da bala'in sauri, ya kai hannunsa yana ƙoƙarin buɗe ƙofar motar. But ya Musi ya kulle motar. Hakan ya sa ya cire hannunsa ya sauke kansa ƙasa sosai. Ya Mustapha yana kallon sa babu wani kunya tattare da shi. 'Cause you just have to do this saboda ƙaninsa, ya ce, "Su Abba ba su aura maka yarinyar nan don saboda kawai ka ajiye ta a ɗaki dare yayi gari ya waye a ci abinci kowa yayi rayuwarsa ba. No, Hamad. Aure ba wasa ba ne. It's not something you should take lightly." A natse ya Musu ya ce, "I respect you a lot. You are one of my brother da nake bala'in alfahari da shi. I know you don't like this kind of conversation, but it's high time na maka shi, Hamadi." Kasa magana Hamad yayi. Ya Mustapha ya ce, "An sami." A hankali ya ce, "Na'am." Ya Mustapha paying attention sosai to the boy ya ce, "Ba ka da lafiya ne? Is something wrong with your body? I mean your male reproductive organs." Hannu ɗaya Hamad ya ɗaura a goshinsa, feeling very restless. Ya rasa yadda zai yi, kafafunsa har rawa yake saboda kunya. A wani irin hankali ya Mustapha ya miƙa hannunsa ya ɗaura akan shouldersa, murya can ƙasa ya ce, "Don't you trust me, Hamadi?" A hankali Hamad ya ce, "You are my second father, yaya." A natse ya Mustapha ya ce, "To in dai haka ne, look at this conversation kamar tsakanin uba da ɗansa. Ka gaya min gaskiya. I have a very good friend, he is a doctor specialized in this. I can arrange ka gansa, then he can put you on medication idan kana da wata matsalan. Tell me the truth, is something or anything wrong with your man's health?" Kasa magana Hamadi yayi, sai can ya girgiza ma ya Mustapha kai alamun a'a. Ya Mustapha ya ce, "Me yasa har yanzu baka yi komai da ita ba? Baka da sha'awa ne? Have you ever touched Asmi, like you know kalan touch da nake magana, ka taɓa yi?" Girgiza ma ya Mustapha kai yayi alamun a'a. Ya Mustapha ya ji hankalinsa ya tashi. Ko dai Hamad is sick ne, shi ma bai sani ba. Ta yaya zaka zauna da mace ko baka yi komai da ita ba? Romance fa? Cike da damuwa ya Mustapha ya ce, "Erection fa? Do you have erection?" Yau da kansa Hamad ya kalli window, sai kuma ya gyaɗa ma ya Mustapha kai alamun yana yi. Ya Mustapha ya ce, "To me yasa ka kasa neman ta? Baka jin sha'awanta ne, Hamadi?" Kamar ba zai yi magana ba ya ce, "Ni ban san ta yaya zan fara ba." Magana ya yi breaking da ƙyar, a hankali ya ce, "Neman ta ba." Dan ajiyan zuciya Mustapha ya sauke, just needs to help his brother. Ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Are you not surprised yanda na san babu abin da ya shiga tsakaninku da Asmi? Did you know the reason I brought this conversation to you?" Girgiza mai kai, ajiyan zuciya ya sauke ya ce, "Asmi na da depression." Da sauri Ahmad ya ɗago kansa ya kalli ya Mustapha. Ya Mustapha ya ce, "It's not that serious, you can help her out. Mata that are often this sad ba sa jin daɗin rayuwarsu, zuciyarsu na musu nauyi. Just a girl like Asmi needs a man. I mean, she need that thing, Hamad." Da sauri Hamad ya sauke kansa ƙasa. Ya Mustapha ya ce, "I'm very serious with all maganganun da nake maka. Sex makes mata happy, yana rage musu damuwa, nauyin zuciya, yana yaye kunci da sauransu. You are the only one that can save that girl ta hanyar fitar da ita a kuncin rayuwar nan. Make love with her. Before you know it, za ta manta menene wata mom ɗinta ko damuwa da jaraban mata, 'cause you are giving her body the exact food and nutrients da jikinta ke nema da zai iya mantar da ita baƙin ciki da damuwa." Hamad ya yi shiru cike da hikima. Ya Mustapha ya biyo mai da yaren da zai gane da kyau ya ce, "Yanzu a matsayin doctor na gaya maka matsalar matarka da abin da matarka ke buƙata.
Ka san idan baka sadu da yarinyar nan ba, alhakinta na kanka, Allah kuma zai yi fushi da kai. Allah zai tambaye ka haƙƙoƙinta na kanka. You are an ustaz, ka san hadisan nan better than me. Get ready to consummate aurenku. Ka maida Asma'u cikakkiyar matan aure kuma matar Hussaini Hamadi. A hankali ya riƙe hannun shi ya shafa kanshi ya ce, "It's okay ka ji kunyar mu da sauran 'yan uwanka da mami, but ka ji kunyar matarka ko kunyar taɓa matarka is not okay. It's totally not okay, Hamad. Jikinka belongs to Asmi kamar yadda jikinta belongs to you. Halaliyanka. Take your marriage to the next step, kaji?" Dan gyaɗa mai kai Hamad ya yi kaɗan. Ya Mustapha ya ce, "Gobe za ka kawo ta asibitin nan da safe, za mu yi x-ray a kwance hannun. I think ya warke. Na yi ma wasu security agency magana, za a ba mu masu gadi guda biyu gardawa, so mamanta cannot come again. Ko ma za ta dawo, make sure ka zamar da Asmi taka." Gyaɗa mai kai Hamad ya yi. Ya Mustapha ya murmushi, ya ɗaga hannunsa ya shafa kansa a hankali ya ce, "My Hamadi." Kawai he loves Hamadi unconditionally ne. Key motan ya zare ya jefa mai ya ce, "Ka tuƙa ka koma gida, ku yi using motar ka zo asibitin da Asmi gobe. Don't be too hard on her again. She's not the only one da ta yi making mistake. Kai ma ka yi. So ku shirya and live better and work on abubuwan da na gaya maka, kaji?" Gyaɗa ma Ya Mustapha kai yayi. Ya Mustapha ya kai hannu zai buɗe ƙofar ya fita. A hankali Hamad ya ce, "Yaya?" Tsayawa Ya Mustapha ya sai kuma ya juyo ya kalle sa ya ce, "Na'am, ya aka yi, Hamadi?" Sanar da kansa ƙasa yana wasa da key motan hannunsa. A wani irin hankali ya ce, "Thank you, yaya." Murmushi sosai Ya Mustapha ya ce, "Tom, sai da safe." Ya buɗe ƙofar ya wuce. Hamad ya bisa da kallo har sai da ya shiga cikin asibitin, sannan ya fito ya shiga mota ya kunna ya bar wajen. Wajen gasa kaji ya gani, haka nan kawai sai ya samu kanshi da parking. Ya fito ya ce, "Kuna amsan transfer?" Dan bai da cash. Da sauri suka ce, "Eh yallaɓai." Kaza ya siya gasassa mai zafi ya musu transfer, ya dawo mota ya ja motar, ya tsaya a gaba ya sai Chivita ya ja motar har zuwa gida. Around 12 parking motan yayi. Ya ɗauki komi ya fito ya shigo gidan, ya maida ƙofan ya rufe, ya shigo ya yi sama yana kallon ɗakin su da sai da ya tsaya gaban ɗakin ya yi jim kafin ya buɗe ƙofan ɗakin. Tana kwance kan gado. Ko rufa bata yi ba, ga idanunta sun kumbura. This tells him bata daɗe da yin bacci ba. Ɗakin ya bi da kallo yadda ta share komi, ya maida ƙofan ya rufe, ya shigo ya ajiye mata komi nan gaban gadon, ya kalle ta sai ya zauna bakin gadon yana kallon fuskanta, especially goshinta da ya saɓe but akwai mark na ciwo. He's feeling so bad yanda he was so harsh on her today. Ya ɗauka ya santa, ya fahimci zuciyarta, but it turns out har yanzu bai gama sanin ta ba. Or maybe tension na both ita and Mami are sick yasa he just went off on her ba tare da yayi reading nata da kyau ba. A hankali yayi motsi da hannunsa ya matsar da shi dab da nata da ke kan gadon. Kamar mai tsoro ya sa hannu a tsakiyar nata ya kama ya riƙe yana kallon fuskanta. A hankali ya ce, "I'm sorry, Mrs. Ahmad." Ya lumshe idanu ya buɗe su sai kuma ya saki hannunta ya miƙe. Ya ɗauki bargo ya rufa mata ya juya. Hannun shi ya ji ta riƙe, da sauri ya juya, haɗa idanun suka yi da idanunta da suka yi ja. Idanunta sun yi wani irin raurau ba tare da ta yi magana ba. Ɗauke kai yayi zai karɓa hannunsa, ta sake riƙewa da kyau, ta shiga yunƙurwa ta tashi zaune. A hankali wani kuka na zuwan mata sai kawai ta fashe da kuka. Ƙin juyowa yayi ya kalle ta, hakan yasa ta ji zuciyarta ya tsinke. A hankali ta rungume shi ta baya tana daga saman gadon ta manna fuskanta a jikin shi tana kuka kamar 'yar yarinya. She just wants him to turn and hug her. But ya Hamad yayi kamar ta runguma robot. Murya can ƙasa ta ce, "I'm sorry, ya Hamadi, I'm sorry." Ta ja sorry da wani irin murya da shi kaɗai ya san yadda ta shiga ransa. Cikin muryar kuka ta ce, "Wallahi I will never ever compete with Mami. Ban taɓa tunanin ba. I love Mami more than you. She's my second mother. I'm sorry about abin da na ce. I was stupid and I was a fool. Kawo ko a gida kowa calls me a fool. I guess I'm really one. Tunda har zan iya na ce mami na ta fara fushin mom bayan she did that for me. She was crying for mom because of me. Despite being hurt, she still took care of me. I really made a foolish mistake. Wallahi ba zan ƙara ba, kaji." Ta saki hannun shi ta kawo hannunta da karayyen ta gaban cikinsa ta kulle sosai ta ci gaba da kuka. Da ƙyar ya saita kansa ya ce, "But ai kin ce you want to go. Me yasa baki tafi ba?" "Because you were angry with me. Baka taɓa fushi da ni ba sai jiya. I said daman zan tafi saboda I don't want mommy to keep getting hurt because of me. Na san words are like milk, in har ya zube baya kwasuwa, but can you please forgive me? Please kar ka faɗa wa mami abin da na ce. Idan ta sani, I will never be able to look at her again. I beg su yaya kar su faɗa, saura kai da Gwaggo, please ya Hamadi." A natse ya ce, "Who gave you rat poison?" Dan shiru ta yi sai kuma a hankali ta ce, "It's mom." Rintsa idanu yayi a hankali ya ce, "Why?" Murya can ƙasa dan ta kasa ƙarya ko ɓoye mai abu ta ce, "She said in har I am refusing to go with her, I chose this marriage, I should end my life. Ban da sauran amfani a gare ta. Ya Hamadi, ka yi haƙuri ka ji, I'm very sorry." Ta faɗa a shagwaɓe. Hannunsa ya sa ya cire hannunta daga cikinsa ya ɗan matsa gaba ba tare da ya kalle ta ba. Cikin dakakkiyar murya ya ce, "Eat, we'll talk tomorrow and get ready, za mu je asibiti da safe for your hand." Ya yi ƙofa da sauri. Asimi tana kuka ta ce, "A ina za ka kwana? Are you leaving me ni kaɗai?" A kufule ya ce, "Da kika ce za ki tafi, ba ke kaɗai za ki tafi ba?"
Good night, Husna. Ya faɗa a hankali ya buɗe ƙofar ya fice. Ɗakinsa da Hamid ya shiga ya yi wanka, tun ɗazu ya sa ya kwanta kawai yana kallon sama. Duka maganganun da ya Mustapha ya mai na yawo a kansa, especially part ɗin haƙƙinta. Since that's what she needs yanzu medically, he wants Jannah, bai so ya shiga wuta. Sai kawai ji he's ready. Wayansa ya ɗauka ya buɗe browser ya yi googling "how to have the best sex with your wife". Danna kunya yayi yana kallon pictures. To be honest, he knows all this, kawai dai he wants to do it well ne. Har kusa raba dare yayi yana tara ilimi akan hakan. Yana research, har rufe fuska yake yi idan ya ga wasu. Kasa bacci Asmi ta yi all through the night, sai dai bacci ɓarawo ya kwashe ta wuraren 6 bayan ta yi sallan safe. Ta tashi ta ɗauki wayanta, tana jin nauyin Aya sosai ko ya Aisha ma haka. But yau dole ta yi magana da ɗayansu. Wayan ya Aya ta yi dialing ta kira, ga baki ɗayanta ta ma manta da damuwar mom. Fushin ya Ahmad ke damunta sosai a zuciya. Ringing ɗaya ya Aya ta ɗaga ta ce, "Asmi, ke lafiya da sassafe haka?" Dan shiru ta sai can ta ce, "Ya Aisha." Ya Aisha ta ce, "Me aka kike in ina? Tell me." A hankali tana rage murya ta ce, "Ya ake ba miji haƙuri idan ya yi fushi?" Dan murmushi ya Aisha ta yi ta ce, "Laifin me kika ma Hamadi mai haƙuri har ya yi fushi haka?" Shiru ta yi, da ƙyar ta ce, "Ni dai ki faɗa min." Kwafa Aisha ta yi ta ce, "Munafuka, idan ya yi tsami maji, yanzu dai gayu zaki ci na bala'i da ke ɗaga hankalin namiji. Kina da kayan bacci na 'yan iska?" A kunyace ta rufe fuska ta ce, "A'a." Ya Aisha ta ce, "Kash, na tuna ba a miki akwati ba. Tam, kawai dai use any clothes kike da shi mai kyau, get dressed. Da baki iya girki da na ce ki mai girki, but ki mai shagwaɓa na bala'i mai tada hankali, kina shigewa jikin shi. Make sure kina kamshi sosai dan ki lallashe sa da kalamai masu daɗi na soyayya da lallaɓawa, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Tom." Ya Aisha ta ce, "Kina shan magungunan da na aiko kuwa?" Gyaɗa mata kai ta ce, "Kullum sai mami ta bani na sha." Ta ce, "Tom. Sai an jima, zan je na shirya na tafi office." Ta katse wayan. Shiru ta yi tunda this morning za su hospital, idan sun dawo da daddare za ta ba shi haƙuri. Ta wuce bayi ta yi wanka ta fito, ta buga gayu cikin wani lace black and red, ta ɗauki gyale red da takalminta red da jaka red. Duka kayanta kaf baba ya sa an kwashe, ko pencil nata ba a bari a gida ba. Dan kwalliya ta yi a fuska, ta ɗauki red lipstick ta shafa, ta fashe kanta da turare. Ko kaɗan ba ta kama da mai zuwa asibiti ba, sai mai zuwa gidan biki. Riga da skirt ɗin ya mata kyau. Buɗe ƙofar ta ta fito. Daidai Ahmad da ke sanye da native mix jumper shi ma ya fito. Kayan sun mai kyau na sosai. Ganin Asimi sai da ya dakata ya tsaya, ita ma ta ɗan kalle shi sai kuma ta sunar da kanta ƙasa. Ta ce, "Ina kwana?" Da gangan ya ƙi amsa ya wuce ya ce, "Let's go." Kuka ta ji ya zo mata, ta daure ta bi tana sauka daga stairs. Abba da Mami na kallon su. Hamid ya riga ya tafi aiki don yau Monday. Mami ta ce, "Masha Allah an fito, ku yi breakfast dai kafin ku tafi." A hankali Asmi ta ce, "Mami, ya jiki? Abba, ina kwana?" Kanta Mami ta shafa ta ce, "Na ji sauƙi, kin yi kyau abinki, je ki dining ku yi breakfast." Dining suka wuce har da Hamad. Tea ya zuba a cup ya kai baki, ita ma ta haɗa tea. Madara tana ci da soyayyen doya da sauce na gizzard da aka yi bini-bini, tana satan kallonsa amma baya kallonta. Gashi ya ci gayu ya yi kyau. Miƙewa ya ce, "Meet me in my car." Ya wuce ya fita. Ta bisa da kallo, hawaye yana taruwar mata amma ta haɗiye ta gama ta miƙe. Mami da Abba suka ce, "A dawo lafiya." Fitowa ta yi, ginin da ake ta kalla yau katako suke sawa a sama. Abin na gudu sosai. Wani ya danna mata ganin ta tsaya kallon gini. Masu aikin sai kallon ta suke don ba su taɓa ganin ta ba ma. San akwai tsaleliyar budurwa a gidan ba. Da sauri ta yi wajen motar ta buɗe gaba ta shiga ta zauna. Kawai ta ga Hamad ya yo kanta. Baya ta yi da sauri gabanta na faɗuwa. Suka haɗa ido ta rantse. Dan yayi kamar zai yi kissing ɗinta. Hanky ɗinsa ya sa kan lips ɗinta ya shiga goge red lipstick ɗin tas. Ya gama ya koma ya zauna ya ce, "Kada ki ƙara saka wannan abin idan zaki fita, you are married." Ya kunna motar har ya ja ta ji ciki ciki ya ce, "This is for husband alone. Cikin ɗaki ba wani idan za a fita ba." Dan kallonsa ta yi ya kirna fuska kamar ba shi ya yi maganan ba, sai ta yi ɗan murmushi. Maganan ya ɓata dariya sosai. Aiko za ta saka shi anjima da daddare. Suka hau titi, kusan 20 minutes suka kai asibitin. Kashe motar ya ciro wayansa ya kira ya Mustapha. Ta ji ya ce, "Okay." Sannan ya katse ya juyo ya kalle ta. Haɗa ido suka yi, da sauri ta sauke kanta ƙasa ya ce, "Let's go." Fitowa ya ita ma ta fito tana zagayowa ta side ɗinsa. Ya tsare ta da idanu, daidai ta zo dab da shi ta ga ya miƙa hannu ya kama gyalenta. Ya haɗe rai yana yafa mata da kyau. A kunyace ta sunar da kanta sai ya wuce ta bi shi suka jero, sai kallon su ake. Ya Mustapha ma da ya fito reception ɗin yana jiran su, kallon su ya dinga yi, sun yi bala'in kyau. Suka shiga ciki, a kunyace Asmi ta gaida ya musu, ya amsa ya ce, "Let's go." Wani abokinsa likitan ƙashi ya kai Asmi, doctor ya warware kullin ya ce, "Ɗaga hannun mu gani." Kamar mai tsoro ta ɗaga hannun sai ta ji no more pains. Sai dai tsami da hannun ke mata. Doctor ya ce, "Amma ina ganin ba full karaya ba ne cause ya warke da wuri. Just ku yi x-ray to be sure, then that is it." Ya Mustapha ya ce, "Thank you so much." Suka wuce sai ɗakin x-ray aka mata hoto. Sharp sharp aka ba ma ya Mustapha ya duba hannunta ya haɗe tas. Ya saki ya kai ma doctor, ya dawo ya same su ya ce, "Hannun amarya ya warke."
Asmi ta ɓoye fuska. A natse ya musu ya kai ta office na nurses ya ce, "Stay here, bari na ari mijinki na minti ɗaya, okay?" Yana mai kai ta yi ya ce, "Come with me, Hamad." He really want to examine Hamad and rule out yaron bai da wani issue. Akwai maganin da yake so ya basa, in har yau ya sha maganin bai nemi yarinyar nan a gado ba, to Hamad needs to see a doctor, bai da lafiya. Idan kuma ya neme ta, simply means ƙaninsa na da lafiya. Office ɗinsa suka shiga. Fridge ya Mustapha ya buɗe, ya ɗauki ruwa, ya zo ya jawo durowansa, ya ciro wani kwali na magani. Magani ɗaya ne tal, ya ɓallo maganin ya miƙa ma Hamad maganin da ruwa ya ce, "Ka sha." Shi fa Hamad baya son magani, hakan yasa ba abin da ke min ciwo yaya. Rasa abin da ya Mustapha zai ce yasa ya ce, "I look at your neck just now, har yanzu is a bit red na yajin nan, jini ne a wajen, you need to take this yayi calming nerves ɗinka down. Take it, ƙaramin magani ne, my friend." Ba dan ya so ba ya amsa, ya Musi na kallon shi ya jefa a baki ya sha ruwa yana taɓa baki. Ya Mustapha a ransa ya ce, "I just wanna be sure baka da any medical issue, Hamad, 'cause lamarinka ya soma bani tsoro. Wannan maganin will start working in the next 10 to 11 hours. Active, yana zama active a jiki around 9 ko 10 na dare kenan yau." So Hamad ba zai taɓa zargan shi ba. Bai so yaron ya daina ganin girmansa. A zahiri ya ce, "Shikenan, ka je gida kuma apply Vaseline a wuyan, wuce ku tafi." A hankali ya ce, "Motan kafa?" Ya ce, "Ku je da shi, wani abokina will drop me a gida anjima sai na ɗauka." Tashi yayi ya ce, "Thank you, yaya." Ya yi ƙofa ya fice wajen Asmi ya je, tana ganin shi ta miƙe ta bisa suka fito. Mota suka shiga suka wuce gida. Uffan bai ce mata ba. Parking yayi za ta mai magana har ya fice, hakan yasa ta fito suka yi flat. Suna buɗe ƙofa suka ga duka matan yayyunsu a gidan sun zo su gaida mami. Ganin Hamad da Asmi sun yi mahaukacin kyau sai suka fara guda. Hamad kawai ya juya ya fice, ita kuma Asmi ta shigo, ta zo gefen mami ta zauna. Mami tana karɓar hannunta ta ce, "Barka barka, hannu ya warke." A hankali ta ce, "Ina yinin ku, anti?" Duk suka amsa suna dariya. Asmi ta kalli mami ta ce, "Mami, me zan dafa miki? Na warke." Dariya mami ta yi da dukansu. Mami ta ce, "An gama abinci yanzu, karki damu, zaki yi abincin wataran." Gyaɗa mami kai ta yi suka dinga hira. Mami ta kira ta kicin duk da bata da lafiya. Ta bata magungunan ta sha, ta bata pepper soup, ta zo dining ta zauna tana ci. Wuraren 6 matan brothers ɗinsu duk suka tafi. Mami ta koma sama, turare ta haɗa ta kai ɗakin su ta kunna, sannan ta faɗa wanka ta yi alwala. Sallar magrib ta yi, sannan ta zo ta shafa mai. Ta tsaya gaban kayanta tana neman wanne za ta sa da zai sa ya Hamad ya haƙura. Tana so ta yi kyau sosai yau. Sai ta rasa wani kaya ma za ta sa cikin duka kayanta. Ta yi shiru, can ta hango wani super dress cikin kayan da Aya ta saya mata. Akwai wani red half sexy gown mai mahaukacin kyau. Dan material ɗin na glittering, looks more like a dinner party dress. Tana ganin kayan ta murmushi ta ce, "This is it." Ta ciro ta ajiye kan gado. Ɗazu Anty Asiya ta taya ta ƙarasa tsifan kanta, so zama ta tana kallon madubi ta wani partitioning gashin nata into two. Tana da ribbons da yawa, ta ciro red ta kama gashin, ta makala red clips masu kyau. Bata ma yi komi in her face ba, but she looks damn cute already. Kayan kwalliyarta ta ciro ta zuba a gado ta shiga yin makeup. Ba ma ta faɗo a ranta ba. Hamad kawai take gani. Gyara brows ɗinta ta yi, ta shafa smoky eyeshadow a idanunta, ta yi eyeliner. Lipstick ɗin ɗazu ta ɗauka tana tuna me ya ce, kawai ta yi murmushi ta shafa. Kunya Asmi, she looks so bitch kamar ba ita ba. Lipstick ɗin just changed the game. Sallan isha'i aka kira, hakan yasa ta maida komai wardrobe, ta sa hijabi ta yi sallah, sannan ta linke dadduma ta ajiye. Tana so yau ya ji tana kamshi sosai. Turarukanta gabaki ɗaya sai ta feshe jikinta, sannan ta ɗauki rigar ta saka. Ya Allah, kusan rabin ƙirjinta a waje. Gashi bata saka bra ba. Gaban ƙirjinta ya wani irin kyau, da sauri ta ce, "Wai kai, gaskiya no." Ta kai hannu za ta cire rigar, zuciyarta ya ce mata no, ta bar shi, bari ta yi, duk kunya ya kama ta. Tana ƙoƙarin mai da wardrobe ɗin ta rufe aka buɗe ƙofar ɗakin da sallama ƙasa ƙasa Hamad ke shigowa. Daga masallaci kenan ya dawo. Kamshin da ɗakin ke yi na turaren wuta da na turaren da suka fusge shi kafin tun daga ƙafafu ya fara kallonta har zuwa cinya inda red riganta ya fara kenan zuwa sama, idanunsa suka yi landing a ƙirjinta. Da ɗan sauri ya sauke kansa ƙasa, cikinsa na wani kaɗa, a ɓoye ya ce, "Subhanallah." Bai so ya ji sha'awa, hakan ya sa ya hau gaya ma kansa ya juya ya fice, amma ƙafafunsa suka kunyata su suka ƙi motsi. Ya sake ɗago kansa kamar munafiki ya ɗan sauke a ƙirjinta. Asmi na da ƙirji masu kyau kuma a tsaye kamar za su yaga rigar. Wani wawan ajiyan zuciya ya sauke. Ya jaye kansa da sauri ya ɗora akan fuskanta, suka haɗa ido, ita ma kallonsa take. Sake tsare ta da idanu Hamad ya yi like, "Is this Asmi?" The way ta gyara gashin ta, ta yi packing, ta saka abubuwa a kan shi dan shi bai ma san sunan abun ba. Plus yadda ta yi wani makeup, sai ya ji abu na fusgan shi. Want to go to her and just hug her, but ya kasa. Kawai ya juya zai fice. Da wani kalan hatsabibin murya Asmi ta ce, "Yaya?"
Hamad ji yayi wasu abubuwa kamar allurai sun tsitsire shi a jiki saboda yadda ta kira shi da mugun shagwaɓa kamar wata Arif ko newborn baby ma. Gani ya kasa tafiya sa ta shiga tahowa, kamshin da take na wani buso shi, sai kawai jikin shi ya fara tsuma. A wani irin hankali Asmi ta kama hannun shi ta riƙe. Shocking ya Ahmad ya ji na bala'i da ya ma rasa yadda zai yi. Asmi ta wani kwanto a bayansa, ta kai hannayenta biyu ta kulle a saman cikinsa. A shagwaɓe a kuma lalace cike da shu'umanci ta ce, "Sorry yaya, idan baka haƙura ba ciwo zai kama ni. I am your baby, ba haka ka kira ni ranar nan ba? And babies makes mistakes, ka ji ya Hamadi?" Ji yayi jikinsa na kwankwatsa. Ganin ya ƙi magana ya sa Asmi ta shiga ƙoƙarin zagayowa ta gabansa. Da wani kalan sauri Hamad ya buɗe ƙofa.